Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da kan gayyato muku matasa daga sassa daban-daban na faɗin ƙasar domin tattaunawa da su akan abubuwan da suka shafi siyasa, ilimi, zamantakewa, kasuwanci da dai sauransu. Shirin da kan zo muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja tare da ni Amina Adamu. To kamar kullum dai mukan zo da wani sabon maudu'i inda za mu tattauna akan abubuwa daban-daban da suka shafi rayuwa. Akan haka ne kuma yau ma muka zo da wani sabon maudu'i inda za mu tattauna akan hanyoyin samun nasara a karatu. Wanda akan haka muka gayyato wani babban baƙo da za mu tattauna da shi akan wannan maudu'i. Amma kafin na gabatar muku da baƙon namu sannan mu shige cikin shirin, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci wanda idan mun dawo shirin zai ɗaura. Kar ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. A baya na muku bayani muna ɗauke da babban baƙo wanda za mu tattauna da shi a kan wannan maudu'i mai taken hanyoyin samun nasara a karatu, wanda wannan wato babban baƙon namu dai ya kasance matashin likita ne, sannan kuma jagoran ƙungiyar matasan likitoci na wato Smilex Foundation, wanda wannan baƙon namu dai sunan shi Dr. Mansur Ismail. Dr. Mansur, barkanka da shigowa cikin shirin.
Ya barka dai Hajiya.
Da fatan mun same ka lafiya.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Yawwa, to kamar yadda ka ji na yi bayani, za mu tattauna ne akan maudu'i mai taken hanyoyin samun nasara a karatu. Wanda a karatu dai yanzu ya kasance kusan jigo ne da wato abin da matasa da yawa suka dogara a kai sosai. Akan haka kuma za mu shiga kai tsaye zuwa waɗanne dabaru ne kake ganin matasa za su iya amfani da shi wajen ganin ya taimaka musu wajen fahimtar karatu da abubuwa da suka shafi makaranta da ilimi gaba ɗaya.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ina mai sake godewa ga wannan babban gayyatar da na samu daga Kaftan TV Hausa. A tasha mai albarka. Kamar yadda kuka zaɓi wannan abin don a yi bayani a kai yana da muhimmanci sosai, wanda mun san shi karatu ita ce ginshiƙin matasa da kuma duniya gabaki ɗaya. Shi karatu a kowane lokaci abu ne wanda yake da wahalan samu. Amma a lokacin da mutum ya samu dama na samun ingantaccen karatu, ya kamata ya mai da hankali gurin tabbatar da cewa ya yi nasara a karatun da yake yi. Domin kika lura yanzu yawanci karatun da ake yi yanzun nan ya kasance karatu ne na rashin mai da kai. Za ki ga matasanmu wani lokaci kawai dai a dai zaman jarabawa ne, a rubuta a wuce nan. Amma in dai aka mai da hankali gurin fahimtar menene ma karatun take bayani a kai, to zai taimaka wa matasanmu gurin fahimtar abin da suke karantawa, sa'annan gurin yin amfani da abin cikin ayyukokinsu na yau da kullum. So ina ganin abu dai na farko wanda yake iya taimakawa matashi gurin ganin cewa ya samu ingantaccen karatu shine barin duk wani abin da bai da wani amfani, a daina haɗa abubuwan da ba su da amfani da karatu. Domin a lokacin da wani yakan iya dinga yin aiki wanda yakan rinjayen mai da hankali a karatu. A lokacin da kake yin karatu, an fi son in karatu za ka yi, to ka tafi makaranta ka yi karatu shi kaɗai. Kar ka dinga haɗa aiki wanda yake da tsanani da karatu. Duk da an san cewa dai mutum dai yakan iya neman abin da zai ci a lokacin da yake karatu, amma kada ya kasance aiki ne wanda zai iya tayar ma da wani fahimtanka na karatun. Sa'annan kuma ana buƙatan guri wanda yake da daɗin Zama gurin fahimtar karatu. Ko da ka koma gida, yana da muhimmanci ka samu guri da babu hayaniya, gurin da ya kasance babu jama'a sosai masu hayaniya. To nan gurin za ka iya samu ka fahimci ma abin da aka karantar da kai a makaranta. Bayan ka dawo gida za ka yi nazari. So da wasu abubuwa dai makamantan haka wayanda nake ganin za su amfanar da mutane sosai wurin tabbatar da cewa sun samu ingantaccen fahimta a karatun da ake koyar da su yau da kullum.
To wannan haka yake. To a ɓangaren su kuma malamai fa, don so da yawa zaka ga irin ɗalibai sukan koka da wato malaman su, musamman irin ɓangaren jami'a haka nan da sauransu. Zaka ga ana cewa ai malami bai mai da hankali ko irin bai taimakawa wajen ganin ya ba ma ɗalibai wasu abubuwa da za su taimaka ma ɗaliban wajen fahimtar karatu da sauransu, sai dai kawai ya zo ya yi abu sama sama ya tafi. Ta wasu hanyoyi kake ganin malamai za su taimaka ma ɗalibai wajen ganin sun fahimci karatu kuma sun ɗauki darussa yadda ya kamata?
To gaskiya tsakani ga Allah ana samun irin haka sosai, inda malamai kawai wani lokaci za su zo su baku handout ne, su ce ku je ku yi bincike akan handout ɗin. Amma in dai su ma za su fahimta, kusan komai yana cikin yanan gizo. Amma abin da ya sa har yanzu ake yin karatun, ana yin shi ne don a samu fahimtar abin da ake karantawa. Amma in kuka ba mu yara handout kun ce su je su yi bincike, to komai ma za su iya zuwa su gani, amma fahimtar ya bambanta. To shine yasa yana da mahimmanci malamanmu su zama tamkar abokanmu, domin akwai wasu abubuwan da shi ɗalibi in bai samu kusanci ma da malami ba sosai, to yana ganin ma bai ma son abin da malamin ke karantarwa, because yana ganin malamin ya fiye tsauri kuma yana yin abubuwa yadda ma ba za a iya samun kusanci da shi ba. Kuma shi gamsarwa na ilimi yana buƙatar kusanci da ɗalibi da malaminsa, domin in ma malami na koyar da abu, to in bai fahimta ba zai iya tambaya kuma a bashi amsa gamsassiya. Sa'annan zai iya ƙara taimakawa gurin ganin cewa yaran sun samu yaƙini da cewa duk wani abin da malami zai kawo musu akan za a yi magana a kai, to malamin ya nuna ma ɗaliban cewa eh, tabbas fa wannan abin za ku fahimce shi, duk tsananinsa zan muku iya bakin gwargwado gurin ganin cewa kun fahimci wannan karatun da za a yi. Kamar maths, in ban manta ba, lokacin muna secondary school da su maths da su physics haka, wani lokaci za ki gan abu ne wanda suka buƙaci formulas. To wani lokaci kakan gani kamar anya ma zan gane abin nan, amma ya danganta da malamin. Ake gan wani malami yana da wasa, yana da fara'a, to hakan yakan taimaka. Sa'annan malami in ya ƙware akan abin da yake yi, to ko ku da kuke ɗalibansa za ku gan ƙwarewansa gurin kawo muku sauƙi na fahimtar abin da yake koyarwa. So ina ganin malamanmu da Allah su taimaka wurin ganin cewa sun sauƙaƙa ma ɗalibai abubuwan da ya kamata su fahimta, su daina haɗa su da handout kaɗai, su ce su je su yi bincike. In bincike ne, ba wanda zai je makaranta kuma, because AI, kana zama a gida ma AI ba abin da ba za ka tambaye shi da zai baka ba. Amma fahimtar abin ne, domin ko shi AI din ma wani lokaci za su ce kar ka dogara da abin da zai baka, because in ka dogara da shi, su ma akwai matsalan da su ma suke iya sawa a ciki waɗanda ba zai zo daidai da abin da ake buƙata ba.
Haka ne.
So ina ganin haka.
Sosai. To amma kuma a matsayinka na wanda ka je makaranta, ka yi jami'a, ka ga yanayin yadda abubuwa suke tafiya, ka a ganinka yawanci irin matsaloli da za a iya samu na cewa irin ɗalibai ba su fahimci karatu ba ko wani abu, yawancin matsalolin nan daga ɗaliban ne ko kuma daga malaman ne kake gani?
Eh, to gaskiya zan iya cewa kusan dukansu biyu suna da nasu. Because ni na san malaman da a inda na gama, wani lokaci ma ba kya ganin su sai lokacin da za a fara jarabawa, kamar jarabawa ya yi kusa. Kawai da sun zo first or second week of resumption, za su ba ku takardu ne kawai su je ku je ku yi ta karantawa, ku je ku yi bincike. Amma akwai wasu abubuwan da za ka yi binciken ma ka ga ma baka samu gamsuwa ba. To dole sai ka haddace abin kawai, da exam ya zo kawai ka watsa, kawai ka san ka wuce nan. Amma kuma sai ka zo ka shiga cikin aikin abin, to za ka zo ka yi ta da na sani na ai da wani ya koya mana abin nan yanda za mu fahimta lokacin nan, to yanda muka shigo cikin gurin aiki, wato field kenan, to da ba za mu samu wani wahala a cikin abun ba. Saboda haka yawancin lokaci malamai ma suna da nasu, kuma ɗalibai nasu shine wani lokaci duk da yanda malami zai zo ya iya bakin ƙoƙarinsa gurin ganin ya kawo muku abubuwa da sauƙi. Wasu ɗalibai suna da nasu matsalar inda ba sa zuwa su yi tilawan abin da aka koya musu. Because abin da dama ake so shine a lokacin da ka koma gida daga makaranta, ka yi ƙoƙari ka buɗe takardanka, abin da aka koya maka a ranar ka ɗan waiwaye shi ka duba shin ka fahimta. Abin da baka fahimta ba, washe gari in ka je makaranta kana iya neman malamin ko kuma waɗanda suka fahimci abin a makaranta a cikin ajinku, za ka iya bibiyan su ka ji inda ba su gane ba, su ma sai ku raba a fasahanku na fahimtar don ku gamsar da juna da shi abin da aka koyar da ku.
To idan kuma muka duba ɓangaren irin abubuwan da kan kawo cikas ko kuma kan kawo tsaiko ma su ɗaliban a yayin karatu, hakan nan ya sa su kasance cewa ba sa mai da hankali sosai ko kuma ya ɗan ringa kawar musu da hankalinsu a karatu. Waɗanne abubuwa ne kake ganin ɗalibai ya kamata su ƙaurace mishi a yayin da suke karatu saboda kar ya karkatar da hankalinsu?
Eh to, gaskiya yawancin lokaci mukan shagala da bin abokai. Wasu abokan tun daga gida ba su da kan gado. Jami'an ma kawai an yi ne kawai dai don su samu su zo jami'a don a dai san dai eh sun zo, tabbas sun zo ɗin. Amma kai da kake ka samu dama daga gida, an samu an baka tarbiyya ingantacciya, to bai kamata a ce ka zo ka haɗa kanka da wanda bai da kan gado, kana ganin shi ma ka san wannan ba karatun ma ya zo yi ba. Sa'annan kuma akwai bin mata. Wani lokaci mu mazaje muna da matsala, ba zan ce maza kaɗai ba, har da matan su ma, a inda ake ƙoƙarin a fahimci karatu. To wata ita tana nan kuma kanta yana kan wani ne, tana ta ƙoƙarin ma ta shawo kan shi. Daga lokacin da ta shawo kan shi kenan, karatun ma ba lallai ya sake fahimtar wani abu ba. Shi ma haka, ana nan ana karatu, shi kuma idon shi yana kan wata. Daga nan za su zo su samu rashin fahimta na karatu, ko da ma bayan an zo an gama jami'an ba lallai ma auren ta yiwu ba, tunda sharholiya kawai da wannan na shirme kawai suka sa a gaba. Amma ba ina nufin fa kada a yi wannan ba, amma ya kasance yauwa, Amma ya kasance an mai da hankali akan abin da ya kai ku makarantar.
Kar a yi soyayya ana karatu?
In za a yi soyayya, a yi soyayya, an koma gida ba matsala wancan. Amma in dai ana makaranta ne, a yi ƙoƙari a fahimci abin da ya kawo ku makarantar, kuma bayan an kai gida za a iya ci gaba daga inda aka tsaya.
Sosai. To a baya ga wannan, ya ka kalli a yanayin tsara lokaci? Da farko ka ɗan kawo maganan irin kaman ayyukan yi hakan nan, a yayin da matashi ko matashiya ke yin makaranta, za ta iya irin tana ɗan business ko kuma yana ɗan wani sana'an hannu ko wani ɗan kasuwanci da zai zamana yana ɗan samun taro da sisi kafin ya kasance ya samu ya gama makaranta. To ya ka kalli irin daidaita yanayin lokaci da irin haɗa irin ire-iren wayannan ayyuka da karatu? Tunda sau da yawa za ka ga ana ba da shawarar yin haka kuma hakan yana da muhimmanci. Ba ka ganin zai iya ya ɗebe ma mutum lokacin karatu ko kuma lokacin natsuwa ya fahimci karatu, shi irin ire-iren wayannan ayyuka?
Eh to, gaskiya akwai ayyukokin da sukan haɗuwa da karatu. Za su iya haɗuwa da karatu kuma ba za ka samu matsala ba, kamar irin masu yin aski a makaranta. A kowane lokaci za ka iya barin askin ka je ka yi lecture, ka je ka attending lectures, sa'annan ka bibiyi wasu abubuwan da ma ake yi ma a cikin makarantar. Sa'annan kamar irin masu yin photocopy su ma ba laifi, za ki gan tela shi ma yana iya amfana da aikinsa. Sa'annan masu ɗan ƙananun kasuwanci, ana ɗan sayar da turaruka, ana ɗan sayar da ko da irin su agogo ne, su gilashi, su dai kayan da ake iya amfani da su dai a makaranta ko kayan sawa ma ba matsala. Amma akwai wasu ayyukoki wayanda kamar ba su haɗuwa, kamar irin gine-gine. Akwai wani shi contractor ne na gini, wani lokaci da shi ake tuɓewa a yi ginin. Ko kuma mai wanda yake wani aikin ƙarfi wanda yake buƙatan sai ya yi tafiya, kamar makaniki, sai ya yi tafiya ƙauye kaza, motan customer shi ya lalace a ƙauye kaza. To kin ga sai ya bar makaranta kenan. Mai yiwuwa kuma in ya je ba lallai ya samu ya dawo da wuri ba har ya yi meeting lectures.
Tunda muna da wasu abokai wayanda muka fara jami'a tare, aikinsu kusan ɗaya ne. Ko ni nan na yi makaniki, shekara na ina jin kusan 4 ina aikin kanikanci. Amma da na fara makaranta, first semester na koma gurin aiki, kai, ya ce aikin nan ba zai yiwu da karatu ba, because abin is totally different. Abu ne wanda yake buƙatar in za ka yi, to sai an kira ka guri kaza, mota ya lalace guri kaza, ka je. So kina ganin in dai mutum ya ce zai haɗa duka biyu, to dole zai samu matsala. Saboda haka akwai dai wasu ƙananan abubuwan da ko a cikin makaranta mutum zai iya dinga yi, za su taimaka mai. Amma duk abin da ya shafi sai an yi tafiya ko sai an koma gida kafin a iya yin shi, to so samu mutum ya haƙuri ya riƙe karatunsa ko kuma ya koyi sana'a wanda yake ɗan daidai da zai iya yi a cikin makarantar, to zai amfanar da shi sosai ko zai amfanar da ita.
Sosai. To kuma ya ka kalli masu irin haɗa wato karatu kashi biyu hakan nan? Kamar misali irin a ɓangaren jami'a za ka ga wasu suna, a ce misali yana digiri a nan, sannan kuma yana wani karatu na wani course a wani waje na daban hakan nan da sauransu, ana hahaɗa karatun wannan da wannan, wancan da wancan. Ya kake ganin matsalan irin haɗe-haɗen karatun nan? Kana ganin abin yakan iya tafiya da kyau kuma a fahimta, ko kuma kana ganin ya kamata a ce idan mutum zai fuskanci karatu ɗaya kawai ya zauna ya fuskance shi ya gama tukuna kamin ya ɗauko wani?
Eh, to yawanci inda ake samun irin wannan shine a irin distance learning schools kenan, inda za ki gan abin a waya ne ake yawan irin wannan karatun nan. To a nan za ki gan wasu ma wani yana yin course uku, tunda ba wai sai ya je ba. To yawancin lokaci dama wasu suna da lokacinsu kenan, to za su iya dinga bibiya. Amma ni a ganina in dai irin wannan ne, kusan ba wani matsala sosai, tunda dai akwai handouts, akwai kuma online facilitation inda za ka iya zuwa ka kalli abin da lecturer ɗin ya yi bayani a kai, kuma za ka iya fahimta a lokacin jarabawa ka je ka rubuta bayan ka fahimci abin da aka wannan. Amma in dai abin da ya shafi jami'a ne wanda za a je a zauna ne na dindindin, to gaskiya ba na ba ma kowa shawaran ya yi haka, domin ba ka iya haɗa abubuwa biyu a lokaci ɗaya a irin wannan yanayin. Domin a lokacin da kake da lectures a nan, to kuma a ce ko da makaranta yana kusa da inda ɗayan makarantar yake, a ganka a can, a ganka a nan, to wani lokaci lectures ɗin ma yakan iya haɗuwa, ko kuma fahimtan ka ma ba zai iya zuwa daidai ba. Saboda haka in dai abu ne wanda yake a ta yanar gizo za a yi, sannan kana jami'a, a ganina yakan iya zuwa da sauƙi shi ma wannan, tunda wani lokaci da ka koma gida lectures ɗin ƙila da daddare ne ma za ka iya bibiyan wancan ɗin, wannan kuma da rana za ka iya wannan. Amma ya danganta dai da yanayin yadda wasu za su gan shi. Amma ina ganin cewa a yi abu a lokaci ɗaya ya fi, domin ka samu ingantacciyar fahimta, sa'annan ya amfanar da kai ta inda ba ka yi tsammani ba. Because in ka natsu ka yi abu ɗaya a lokaci ɗaya, to yakan iya baka ƙarfin gwiwa, kuma kana iya samun fahimtar da baka taɓa tsammani ba.
Haka ne sosai. Idan muka ƙara dawowa ɓangaren abubuwan da ke kawo cikas ga karatu, za ka ga irin a makaranta haka nan so da yawa akwai irin ɗalibai da suke son shiga siyasar makaranta hakan nan da sauransu, wanda wasu sukan kawo complaint ɗin cewa ana dai yin siyasar makaranta ne, amma daga lokacin da ka shiga siyasar makaranta yakan ɗan ɗebe maka lokacin karatu, yakan ɗan karkatar da hankalinka, za ka fi mai da hankali kan siyasan akan karatun da dai sauransu. Wasu kuma suna ganin haɗawan ma lafiya lau ne. Ya ka kalli haɗa ɓangaren siyasan makaranta da kuma shi kanshi karatun?
Eh, to ni ma a lokacin da nake jami'a na yi siyasan makaranta, inda na riƙe post na secretary. Amma abin da na lura da hakan shine gaskiya yakan karkatar da hankali gurin karatu, mai da hankali gurin karatu. Don wani lokaci ma ana tsakiyar lecture za a kira a ce muna da zama. Kuma masu sa lokacin zaman yana iya yiwuwa su ba su da lectures ma lokacin. To sai su duba nasu convenience ɗin su sa muku lectures, ko da zai dami naku lokacin karatun, ba ruwansu. Ko kuma za a iya cewa ko wani fita wani guri, ko za a je wani gari a je a yi wani zama na shugabannin makaranta kaza kaza. Kin gane ai? So gaskiya wani lokaci yana da kyau mutum ya mayar da hankali ma a karatun kaɗai.
Ya fi. Amma in dai mutum ya gan ya kai ƙwarewa, ya yi ƙwarewan da zai iya haɗa duka biyu. Don akwai wasu wanda Allah ya ba su kaifin
Basira.
Basira inda za su iya haɗa abubuwa biyu kuma suna taka tsantsan da hakan ma. Za su kashe darensu suna yin karatu, suna bincike sosai. Kuma da rana za su iya zuwa su ɗan sa hannunsu a ɓangaren siyasan na wasu awanni. Amma za ki duba kamar yadda kika yi bayani, wasu da sun shiga siyasan suna yin shi gadan-gadan ne kawai. Kin fahimta ai? Inda za ki ga kuma mutane yanzun nan su siyasan ya zama kusan ma do or die ake ce mai ko, inda mutum kawai da ya fara neman takara za ki yi tunanin wani sanata ne. Ya dinga za su hau mota ana ɗaga mutane hannu, ana wannan.
Ana ta shan aluta.
Ana ta shan aluta, ana ta wannan. So hakan yakan iya karkatar da kuma shi karatu ba zai jira ka ba.
Haka ne.
Wai don kana wani gurin siyasan ka, lecturer ya zo ya ce ai hakan ba zai taimaka ma ba. So yana da mahimmanci in karatu karatu. A lokacin da ka gama karatu, in ka dawo garinku, ka ga abu bai yi daidai ba, kar ka ce ai za ka zama ɗan ta'adda ko ɗan sara sukan siyasa ko ɗan bangan siyasa. A'a, ka yi amfani da iliminka ka shiga siyasan. Kai ma siyasan da baka yi a makaranta ba, ka dai ga yadda ake yi. In ka dawo gida ka zo ka yi, nan ma za ka fi samun karɓuwa kuma za ka fi yin tasiri. A siyasan makaranta wani lokaci bai da wani tasiri sosai, domin ya kasance kawai an samu an haɗa shi da wasu abubuwan da ba su dace ba. Da yakan yin tasiri sosai inda ko ka gama za ka ga amfanin shi kuma kai ma za ka ƙaru da wasu ilimi. Amma yanzu ya zamanto kawai sai dai addu'a. So muna mai ba wayanda suke a cikin siyasan shawara, wanda suke a jami'a, su yi ƙoƙari kada su bar siyasa ya karkatar da su daga abin da ya kai su makaranta. Su yi ƙoƙari abin da ake koya musu a makaranta su fahimce shi. A lokacin da aka ce akwai wani zama, in kana da lectures lokacin, ka ba da haƙuri. Kana da lectures, ka yi abin da ya kawo ka, don shi ne abin da zai amfane ka sosai. Siyasa a lokacin da baka da abin da kake yi, to za ka iya zuwa ka je ka yi siyasanka.
To amma kuma ya ka kalli waɗanda suke da burin bayan sun gama makaranta ya kasance cewa suna siyasa a waje? Wasu suna ganin siyasan makarantar nan idan ya kasance sun yi shi zai taimake su, ko bayan sun gama makarantar irin sun ɗan sassan mutane hakan nan, in sun fito ma za su iya su ci gaba su samu shiga cikin ɓangaren siyasa na gaba ɗaya sosai. Ya ka kalli wannan? Hakan yana taimakawa?
Yana taimakawa tabbas. Amma kuma shi siyasa, a nawa fahimtar, akwai waɗanda Allah ya ba su wancan baiwan nan tun kafin su zo duniya. Allah ya halicce su da wancan kamar gift ne a gare su. Wani za ki gan bai taɓa siyasa ba. Siyasan wani ko secondary ma bai gama ba. Amma sai ki gan ya zo ya fi ma wanda ya yi president na SUG tasiri. President na SUG ma yana bin shi a baya ne. Shi da ko jami'a bai je ba. So wani lokaci mutane sukan ganin haka so da dama su yi tunanin ai siyasan makaranta zai taimaka ma, ya fi taimaka ma ma in ka gama wannan. Amma ba ka iya haɗawa wani lokaci. Kamar kwanakin baya da na gan wani yana ba da wannan na abubuwan da zai yi ma makarantar in dai an zaɓe shi. Har da wani za a musu titi, za a tabbatar da akwai wuta a hostel kowane lokaci, za a tabbatar da akwai welfare ma ɗaliban hajinsu, kaza kaza. So in kika ga haka, suna kwaikwayon waɗanda suke a cikin asalin siyasan wannan da su da suke a siyasan makaranta, inda ma in za ka yi abu sai Senate ta ba da approval, sai an bi ta wasu process wanda ma ko baka ce a yi ba za a yi, in dai yana da amfani. So yana da mahimmanci in dai Allah ya sa dai za ka yi siyasa, to ka mayar da hankali ka gama makaranta tukunna. Mutane ne za su gan wannan ni'iman da Allah ya baka, su ce to ka fito siyasa, kuma za su zaɓe ka tsakaninsu da Allah. Wani lokaci ma siyasan makaranta yakan kashe future ɗin wasu matasanmu, inda waɗanda kuka yi siyasan tare aka zaɓe ku tare za su iya zuwa su yi wani damfara. Kai baka ciki, baka san ma aka yi ba, amma Based on kuna tare da su duk dama ana da faction a irin siyasar makaranta. Duk da haka, to za ki ga an zo an muku jimla, an ce ai da kai aka ci kuɗin. To kuma waɗanda kuke makarantar tare, wasu ma 'yan garinku ne. To a lokacin da za ka zo ka fito siyasan, asalin siyasa, to za a iya dinga jefanka da irin abin nan wanda kuma zai iya affecting ɗinka.
Da irin abun
Wanda kuma yanzu siyasar makaranta yawanci kusan haka ne yanzu. Kawai dai ya za a ci kuɗin student, ya za a je a ɗan yi maula a guri kaza, a ɗan samu wasu kuɗaɗe, a zo a ta yin sharholiya. Ni ina da wasu waɗanda suka ce min kuɗin da suka ci ma na ɗalibai wallahi ba kaɗan ba ne. Domin dues, wasu kuɗaɗen da ke shigowa, wani lokaci ma organization ɗin tana da motoci da take kawo mata kuɗi, wasu suna da wasu businesses kamar irin su POS, wasu printing, wasu kaza. To kuɗaɗen nan su kaɗai suka san yadda suke yi suke jagwalgwala kuɗin. In sun gama, wasu ki ga an ce an hana su result. In kuma suna da ƙafa, za a je a bi ta sama a je an san musu result. Kin gan kuma hakan wani yana ganin ya guje wa wannan, Ya tsallake, amma kuma abin zai iya bin mutum a gaba.
Ya tsallake. Ai, haka ne sosai. Ana iya samun irin waɗannan matsaloli. Idan kuma muka dawo ɓangaren irin sana'o'in hannu kuma har yanzu waɗanda makaranta suke koyarwa, kamar ɓangaren entrepreneurship hakan nan, wanda yawanci a jami'o'i zaka ga irin ana sa ɗalibai ciki sosai. Ya ka kalli yin ire-iren waɗannan abubuwa? Kana ganin akwai wato mataki, wato certain level ko kuma mataki da ya kamata a ce su ɗaliba an koyar da su irin wannan abubuwan, ba kowane level ne ya kamata a ce an koya musu ba, saboda wasu zai iya ya karkatar da hankalinsu daga asalin karatun da suke yi, sai su ga sun fi mai da hankali akan ɓangaren koyon sana'a nan, duk da dai ba wai abu ne mara kyau ba, amma kuma sai ya zamanto cewa maimakon hankalinsu ya fi bin karatun, sai hankalinsu ya fi bin wannan abu. Ya ka kalli wannan?
Eh, to wani lokaci mukan kiran abin a turance education mismatch skills. Because wani lokacin za a koyar da kai abu, to yana da mahimmanci a koyar da kai abu a ɓangaren da kake yin karatun, so that za ka fi samun fahimta da gamsuwa na abin da kake karanta. To kamar mutum ne wanda ya je mass communication, sai ka ce to ga yanda fa za ka yi cake fa, ya za a yi ne ka dan dinga mana cake muna ci. To kuma a lokacin da take yin cake ɗin nan, ta ga fa cake ɗin nan fa yana tafiya fa.
Eh, tana samu.
Tana samun kuɗi. To sai ta ce to ai wannan ma scam ne, ai wannan makaranta ai scam ne, sai ta fi mai da hankali a wannan. To daga nan kuma abin da take karanta a can da ya kamata nan ma wani abu ne, domin a lokacin da take dan wancan mass communication ɗinta, za ta iya samun podcast wannan nata inda za ta dinga yin podcast, tana wasu abubuwa dai na ɓangaren wannan inda za a iya koyar da ita wasu skills ma a cikin abin da za ta dinga samu, ko content creator ko kuma wasu abubuwa na yaɗa labarai da ya shafi aikinta, wanda su ma wasu skills ne daban.
Da ya shafi,
Wanda yake nutrition and
Diet.
Nutrition dietetics ne ko nutritionist da dietitians, su in aka koyar da su su cake making din wasu abubuwa da wanda suka shafi abinci, su yogurt haka, to za ki gan abin ya yi daidai da tsarin abin da suke so, tunda za a yi theory, za a yi practical.
To. Su yogurt, su waye-waye.
Sannan akwai masu ɓangaren asibiti. So su ma irin wa'annan, a ce mutum ya gama koyan ya gama yin karatu asibiti, an je an gan shi a banki, kin gan abu bai dace ba. Wanda kuma yanzu za ki same su sosai. Wani ya karanci likitanci ne, amma kuma inda yake aiki bai da alaƙa ma da aikin likitancin. Amma aikin likitancin ma shi ma yana da abubuwan da za a iya amfanar da ɗalibai, kamar yadda ake prescription ɗin magunguna, ya wasu magunguna ne over the counter drugs, inda za ki gan kana makarantar ma za a ce da paracetamol da kaza da kaza da kaza, irin za a koyar da ku wannan ilimin daban ne, wanda in dai ka gama makaranta ko kafin ka samu aiki, za ka iya dan zuwa ka dan fara sana'ar magani. Don na san patent medicine vendors wanda ko makaranta ba su je ba, wanda kuma a ƙasar nan da muke na Najeriya, in kika duba yawancin waɗanda suka fi fice a ɓangaren magani ba su je makaranta ba.
Amma daman gwamnati ta ba da dama, in dai ka yi secondary school za ka iya samun patent medicine certificate inda za ka iya sayar da magunguna, over the counter drugs.
To ina ga za mu ɗan tafi ɗan hutun takaitaccen lokaci, in mun dawo sai mu ɗora. To masu kallon mu, shirin Dandalin Matasa kenan da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Kun ji yanda tattaunawar mu yake kasancewa da Dr. Mansur akan wannan wato maudu'i mai taken yadda matasa za su mai da hankali akan karatu ko kuma za su fahimci karatu. To a daidai wannan gaba za mu tafi mu ɗan numfasa. Idan mun dawo shirin zai ɗaura. Kar ku yi nisa daga ba akwatunan talabijin ɗinku, ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, da fatan ba ku yi nisa daga ba akwatunan talabijin ɗinku ba, dan a daidai wannan lokaci za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Dr. Mansur, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To kan mu tafi dai, kana ɗan mana bayani akan ayyukan da ya kamata a ce irin wannan entrepreneurship ɗin da ake koyarwa a makaranta ya zamanto cewa ya yi daidai da kalan abubuwan da kake karanta. Amma baya ga haka, bari mu je ga wato amfanin irin su fasahohin zamani, wato wanda aka fi sani da AI a harkan karatu. Kana ganin su wa'annan fasahohin zamani suna da mahimmanci a karatunmu na yanzu?
Eh, gaskiya suna da mahimmanci sosai a inda suke taimaka ma ɗalibi gurin sauƙaƙa masa bincikensa. Tunda a da sai ka shiga Google, ka je ka yi ta searching, wani zai rubuta abu ne ma wanda bai da tabbacin abin da ya rubuta, kuma kai ka je ka ɗauka a matsayin naka binciken ne. Amma yanzu ita AI ta riga ta sarrafa abubuwa, ta tabbatar da duk abin da za ta kawo ma daidai yake. Sai dai in za a samu miskila a ciki, to ba zai yi yawa ba sosai. So akwai sauƙi sosai gurin fahimtar karatu, amma kuma shi ma yana da nashi illa, inda yakan sa matasa su saduda da yin karatun da ya dace. A inda yawancin lokaci za ki gan abin da ya kamata matashi ya je ya bincike ya gano ma kanshi abin, to kawai zai tambayi AI ne, AI ya bashi ansa, shi kuma ba zai ci gaba da binciken da ya dace don ma ya fahimci ansan nan daidai ne ko ba daidai ba ne ga abin da ake buƙata a tambayan da aka yi masa. So ina ganin yana da mahimmanci bayan akwai AI ya kasance mu ma kan mu sakata akan ai tunda AI na nan komai ma zai iya bamu. Ilimin yana da mahimmanci sosai, inda AI ɗin ma zai iya taimaka ma gurin zurfafa ilimin da kake so. Inda ka tambaye shi kaza, yakan iya ƙara tambayan ka, shin kana son ya ƙara zurfafa maka fahimtanka akan abin nan? Ka ce eh, zai ƙara kawo miki wasu jawabai inda za ki ƙara samun gamsuwa sosai da haka.
So amma kana ganin su wato jami'an akwai hanyoyin da ya kamata su bi wajen sarrafa shi wannan AI ɗin ta yadda za su iya koyar da ɗalibai cikin sauƙi kuma a samu fahimta da ingantaccen karatu mai kyau?
Eh, yana yiwuwa.
Kamar a sako shi cikin karatu sosai ko irin a sa shi a matsayin course hakan nan inda za a koya, don wasu ba wai ba su san AI ɗin ba ne ba, amma yanayin amfani da AI ɗin ma ba su san yadda za su yi amfani da shi ba. Maimakon su yi amfani da shi yadda zai ba su asalin abin da suke buƙata, sai su yi amfani da shi wajen inda zai ba su ansan da zai karkatar da su, maimakon ya daidaita musu a tsarin karatun da suke buƙata. To kana ganin ya kamata a ɗauke shi wannan a fasahar zamani a matsayin course a jami'a wanda za a koyar da yara yadda za su yi amfani da shi, ko kuma a ringa amfani da shi, malami ya ringa amfani da shi wajen Koya ma yara karatu ta yadda za su irin fahimci wasu abubuwa dai hakan nan da sauransu. Ya ka kalli irin wannan abun? Ya kake ganin za a amfani da shi a jami'a?
Eh to, yana da mahimmanci duk abin da ya zo sabo a samu a koyar da yara shi yadda za su fahimta, don kada su je su yi ta amfani da, kada su jahilci abin, su je su yi ta amfani da abin yadda bai kamata ba. Domin ita AI akwai inda yake da amfani, akwai inda bai da amfani a ɓangaren karatu ma, wanda dole kowane ɗalibi ya kamata ya san wannan. Kamar mai karanta doctor ne ya je ya yi ta binciken shi a AI, to kin gan akwai yiwuwan marasa lafiya za su mutu da yawa hannun shi.
Ya sosai.
Because wasu abubuwan da AI ma yake badawa na ɓangaren wai in kana jin kaza, kana jin kaza, to kaza ne. Wani ya taɓa ce min, ya kira ni ya ce, "Kai, Dakta, gaskiya fa ni fa na daina shigan AI fa. Kawai iya ciwon kai da ɗan zazzaɓin da nake ji, na ji mara na yana ɗan ciwo, wai ce min yake wai ina da kansa ɗin mara."
To fa.
Wasu kuma za ki ji wasu tambaya in suka ma AI tambaya, to sai ya ba su wani matsala wanda yake gagarumin matsala ne da zai iya ma tayar ma da hankali.
Da Hankali.
To kamar ɗalibi ne shi ma, in aka zo aka mai complain, wani fa ina jin kaza, ina jin kaza, sai ce jira ina zuwa, sai ya ɗauki wayan shi pap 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 pap, ya ɗan duba, yana duba zai ce ai kaza ke damun shi, mai yiwa sai ce ai kaza ke damun ka ai. Kin ga hakan bai dace ba. Amma in ya kasance a lokacin da ake ɗan wasu bincike a ɗan aji, a cikin aji haka, kamar ɓangaren theory, wanda already shi malami ko ba da AI ba, ko ta nashi binciken ta wani ɓangaren zai iya zuwa ya gano, eh tabbas ga yanda abu kaza yake, ga yanda abu kaza yake, wanda in aka duba AI ɗin ma duk ɗaya ne, tunda theory ne. Kamar a ce system ɗin, organ system na ɗan adam guda nawa ne, ƙasusuwan jiki guda nawa ne, jinin jiki lita nawa ne. To kin ga a ɓangaren nan ba wani matsala. Amma a ɓangaren da ya shafi za ka ma mutum prescription ko za ka ba shi wasu magunguna, ka tambayi AI ya mutum zai sha maganin, to kin ga akwai manufacturers prescription ko description, inda shi wanda wayanda suka sarrafa maganin za su ce ga yanda za ka yi amfani da maganin based on su yanda suka sarrafa maganin. Ba wai don paracetamol duk ɗaya ba ne sai ka ce a'a, ba wai don paracetamol ya zamanto paracetamol sai ka ce ai yanda wani ya ce a sha haka kowa ya ce a sha. A'a, kowane manufacturer yana da yanda ya tsara za a sha maganin shi. Saboda haka ina gani yana da mahimmanci a jami'o'inmu a introducing ɗin irin wa'annan courses ɗin da za su taimaka ma ɗalibai gurin tabbatar da cewa sun fahimci yadda ake amfani da wannan sabon na'urar da aka samu gurin ƙara inganta iliminsu.
Sosai. To idan muka duba kuma a waɗanne halaye ne ko ɗabi'u ya kamata a ce su ɗalibai sun ɗauka a duk yayin da ya kasance suna makaranta, ko kuma idan ya kasance a matashi zai je makaranta ko kuma matashiya ta sa ma ranta cewa za ta yi karatu, waɗansu halaye ne ko ɗabi'u ne ya kamata ta sa ma ranta cewa dole ne za ta yi su domin ganin ta samu ingantacciyar karatu, sannan kuma ta je ta yi karatu cikin kwanciyar hankali, ta samu abin da take so, ta fahimci karatu da sauransu?
To da farko dai ta samu gida wanda yake babu hayaniya. Na biyu kuma, bayan ta dawo daga makaranta, ta tabbatar da cewa tana bibiyan abin da aka koyar da su a makaranta. Sannan na uku, bayan ta bibiyi abubuwan, ta yi ƙoƙari ta koyar da ko ya koyar da wani abin da ya karanta. Ko da bai gane abin ba sosai, a gurin koyar da wani ɗin to za ka gane, ok, ina buƙatar ɗan ƙara fahimta na akan wannan kaza, ina buƙatar ɗan ƙara fahimta na a ɓangare kaza. Kuma ya kasance ta shirya ko ya shirya a duk lokacin da ba su fahimci abu ba, su tunkari malami su ƙara samun fahimta akan abin. Kuma a lokacin da za a yi jarabawa, ba a lokacin ya kamata a fara karatu ba. Ya kamata a fara karatu lokaci mai tsawo kafin jarabawa. Sannan a yi ƙoƙari gurin ganin cewa an ƙara sauƙaƙa ma ɗalibai, ko kuma in ce sun ƙara sauƙaƙa ma kansu yanayin karatun da aka koyar da su. Domin wani lokaci malami da ya zo zai zo ya bayani ne a nashi ilimin na professor, ko kuma a nashi ilimin na doctor, ko kuma a nashi ilimin na mai digiri. To in dai a nashi ilimin ya ba ku kaza, to kai kuma a matsayinka na ɗalibi wanda yake 100 level ko 200 level haka, to kana buƙatar ka je ka ƙara zurfafa bincikenka don ka ƙara samun fahimta abin da aka koyar da kai, inda in ka zo jarabawa zai zo maka da sauƙi. So ina ganin cewa yana da mahimmanci in ɗalibi zai tafi makaranta ya sa ma ranshi wa'innan abubuwan, don su ne za su iya tabbatar masa da nasara a karatunsa.
Duba da cewa a duk lokacin da mutum ya shiga cikin harkan karatu, dole ne akwai ƙalubale kashi-kashi, kala-kala da mutum zai fuskanta. Ta ya kake ganin mutum zai iya shawo kan wa'innan ƙalubale ba tare da, ya ma zan ce? Ta ya kake ganin mutum zai iya shawo kan irin wa'innan ƙalubale ba tare da ya sa mutane ciki ba, kamar misali irin abokai haka, saboda ba kowane lokaci ba ne aboki zai baka shawara na gari.
Ƙalubalen da ake fuskanta.
Kai a ƙashin kanka, ta yaya za ka ga ka shawo kan wasu matsaloli da za ka fuskanta a karatu?
Makaranta.
Sannan kuma ta yaya za ka kauce ma wasu ƙalubale da za ka ga cewa eh, wa'innan abubuwan za su iya shafa na?
Za su iya kawo maka matsala, haka ne. To gaskiya so samu a lokacin da iyaye za su tura ka makaranta, in da hali su kama ma gida a waje.
Kana ganin ya kasance cewa ɗalibi ko ɗaliba tana rayuwar hostel bai kamata ba?
Ba wai bai kamata ba ne. Yana da muhimmanci, amma ya danganta da wani irin hostel ne. Akwai wasu hostel ɗin da za ki gan kusan duk hayaniya ne kawai. Kai kana son ma ka ɗan yi karatu don ka fahimta, wani bai son hayaniya gurin fahimtar da kansa wani abu. To amma ya kasance ya haɗu da roommate wa'inda dama 'yan hayaniya ne kawai, wani ka mai magana ma za ku iya samun matsala da shi. Tunda ka biya ya biya. To amma inda hali, in dai yaron ku kun fahimci wannan fa ko yarinyar ku kun fahimci wacce nan tana buƙatar natsuwa kafin ta fahimci abu, to ku kama mata gida a waje. A nan kuma za ku ƙara natsar da ita, ku mata maganganu masu gamsarwa, kuma ta shiga cikin taitayinta gurin tabbatar da cewa ta tsare kanta daga faɗawa cikin abubuwan da ba su dace ba a makaranta. Tunda wani lokaci shi ma kama ma ɗalibi makaranta a waje yana da nashi matsala, inda zai iya shigar da abokai ko kuma ya ta biye-biye. Amma in dai aka samu fahimta akan ba za a yi wasu abubuwa makamanta haka ba, to za su taimaka gurin ƙara samun fahimtar karatun da mutum zai yi a makaranta. Sa'annan ɓangaren abokai, in ma za ka kama gida a waje, to so samu ka kama gida tare da abokin da ka san ya fi ka a ilimi. Don in ya fi ka, za ka yi ƙoƙari gurin ganin cewa kai ma ka kamo shi da irin abubuwan da yake yi, kuma zai iya koyar da kai kai ma, ba wanda ka fi ba. Domin a lokacin da kake ganin kana tare da wanda ka fi, to wani lokaci ba ka samun wancan motivation ɗin nan na ganin cewa ka ƙara hazaƙa abin da kake yi. Sannan kuma akwai ɓangaren abokai ma na 'yan aji. Wani za ki ga yana bin abokin da bai mai da hankali a karatu. A lokacin da ake karatu yana nan yana ta wani surutai surutai na shirme. To kai ma in ka biye masa, to za ku zo ku yi biyu babu ne, shi bai samu ba, kai ma baka samu ba. Saboda haka yana da muhimmanci a dinga bibiyan abokai waɗanda suke da tasiri gurin inganta wa juna karatunsu. Sa'annan ya kasance ana ɗan zuwa wasu extra lessons waɗanda na san ɗalibai da yawa sukan tsara wani, sukan yi wani tsari inda ko bayan makaranta za a zo a haɗu ko na awa ɗaya ne a ɗan yi wasu karatu, kamar lokacin da nake jami'a.
Wanda suke ce mishi tutorial ko?
Tutorial, yauwa. Sannan akwai wani lokacin da muka yi TDB, da mun fara karatu da dare har safe ana nan ana ta wasu karatu dai na samun fahimta akan abu, inda kuma a tsakan dare za mu ɗan haɗu a ɗan samu fahimta tsakanin juna, kai mai ka fahimta da kaza. To in ana sharing wancan ɗin, sai ki ga abin ya bi ka ma bayan shekara 10 da gama karatu ma za ki ga kina da abubuwan a kanki. So yana da muhimmanci a ƙara duba wannan ɓangaren, kuma ɗalibai su mayar da hankali gurin abin da ya kai su makaranta.
To idan muka duba ɓangaren malamai kuma, har yanzu wasu ɗaliban za ka ga irin ba a samun jituwa tsakaninsu da malamai, wanda hakan yakan zama ɗaya daga cikin babban ƙalubale da su ɗalibai sukan fuskanta. Ta ya kake ganin za a shawo kan irin waɗannan matsaloli?
Eh to, wani lokaci ba ma laifin malaman ba ne, laifin makarantar ne. Because ya kamata a yanda ake tara ɗalibai ake musu orientation kusan kowane shekara, ya kamata a dinga tara malamai ma su ma ana musu orientation. Makarantar da na gama akwai wasu assessment sheets ɗin da ake ba mu, kana rating ɗin kowane malami.
Malami.
Wannan abubuwan nan ba a yin su kuma a makaranta. Na za ki gan wani ba irin karatun da bai yi, amma din bai da wani fahimta ko ba ta da fahimta sosai da wani malami, to sai ki gan tana ta samun matsala a cikin result ɗinta. Wanda kuma ya kasance yawancin ɗaliban da suke makaranta yanzu suna fuskantar irin wannan. Wani malami ba karatu ne ya dace da shi ba. Abin da ya dace da shi ƙila aikin abin da ya je ya sa hannu ya yi aikin abin, ba koyarwa ba, duk ba kowa ke da wannan basiran nan na koyarwa ba. Wani malami zai shigo aji ya ta haɗa rai, ya ta cin magani kawai shi kawai, kin gane? So abubuwan nan duk ba su dace ba. Karatu yana, ana samun fahimtar karatu da fara'a. A lokacin da kake da fara'a kake koyarwa, to an fi samun fahimtar abin da kake karantawa ma. Saboda haka yana da kyau malamai su fahimci ɗalibansu. A lokacin da ɗalibi yake buƙatar ya ƙara fahimtar abu, kar ku ce mai ka je ka bincike mana, ba ka Google ba. To in dai Google ne, ai sai ya zauna a gida ba sai ya yi karatun ba. Amma tunda an turo shi, an san kana da ilimi kan abin, shi yasa aka ce ya zo ya wannan.
To mun gode. A gurguje, a wani shawara za ka ba matasa gaba ɗaya cikin 'yan sakwanni?
Eh to, ina mai ba ma matasa shawara akan su mai da hankali a karatunsu, sannan su tabbatar da cewa abin da ya kai su makaranta shi suke yi. Rayuwar makaranta yana da bambanci da rayuwar da za a zo a yi bayan makaranta. In kuna makaranta, ku yi ƙoƙari duk abin da ya kamata ku ɗan sa hannunku a kai wanda zai taimaka muku gurin sauƙaƙa rayuwa, kuna iya sa hannunku a kai ku koye shi, ko bayan makaranta zai amfanar da ku. Sannan ku kuma 'yan uwanmu mata, mun fahimci kuna ƙoƙari kuma iyaye suna ƙoƙari su ma. Kada ku bar gayu su zo su ruɗe ku da wasu yanayi wanda bai dace ba, a inda za ku iya faɗawa cikin matsalan da ba ku taɓa tsammani ba. Saboda haka ku kama kanku, ku yi ta addu'a, sa'an nan ku mayar da hankali a karatun da iyaye suka tura ku, domin shi ne zai taimaka muku gurin tabbatar da cewa kun sami ingantaccen karatu da kuma ingantaccen rayuwa.
To mun gode sosai, Dr. Mansur, kuma da fatan matasanmu a waje da gida za su je kuma su amfana da shi. In ji Hausawa suka ce laifin daɗi karewa. Duka duka a nan za mu naɗe tabarman shirin, sai kuma wani lokacin Allah ya kai mu. To a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, shi babban bakon namu wato Dr. Mansur Ismail, sai kuma ni Amina Adamu da na gabatar da shirin nake cewa ku huta lafiya.